Isra'ila a yamma da gabar kogin Jordan. Idan muka je Najeriya, masana siyasa da masu sa ido kan zaɓe na tsokaci kan rawar hukumar zaɓe a zaɓukan ƙarshen mako da aka yi.
Kafin zaɓen an samu tashe-tashen hankali, to sai gashi an yi da ƙarancin tashe-tashen hankali.
Yadda ake ci gaba da cinikin kuri'o'i, ake ba da abinci kuɗin da bai taka kara ya karya ba.
Shugabannin kasuwar Kantin Kwari da ke jihar Kano kuwa sun koka ne kan biyan harajin da a baya babu shi.
Idan ka shigo ka duba kuɗaɗen da ake karɓa wanda ake cewa kuɗin kwantena ko canopy su temporary amin suwaye suwaye, sannan kuma akwai trade registration, suna karɓar akalla 250,000 su ma.
To kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun ƙara kira ga Isra'ila ta kare asibitoci da farar hula a daidai lokacin da ake gwabza yaƙi ta ƙasa a Gaza. Shugaba Biden ya shaida wa 'yan jarida a fadar White House cewa yana fatan za a samu sassauci a asibitin Al-Shifa, wanda shine mafi girma a Gaza da sojin Isra'ila suka yi wa ƙawanya. Shi ma Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce fararen hula suna mutuwa a kowane minti.
They must take all measures to protect innocent civilians, including at hospitals.
Ya ce ya kamata su ɗauki duk matakin da ya dace domin kare farar hula da ba su aikata komai ba, ciki har da kare asibitoci da daina tsatsauran hukunci a yamma da gabar kogin Jordan da kuma barin agaji shiga Gaza. Sai dai dukkan shugabannin biyu ba su yi kiran Isra'ila ta dakatar da buɗe wuta ba. Jami'an lafiya a Falasɗinu sun ce Falasɗinawa biyar aka kashe a samame na baya-bayan nan da Isra'ila ta kai yamma da gabar kogin Jordan. Motocin sojan Isra'ila masu yawa, ciki har da tankokin yaƙi da buldoza, su ne suka shiga sansanin 'yan gudun hijira na Tulkarm. Biyu daga cikin mazan dai an harbe su ne, yayin da sauran ukun kuma suka mutu sakamakon jirgi maras matuƙi da ya faɗa musu. Akalla Falasɗinawa 170 ne sojojin Isra'ila suka kashe a yamma da gabar kogin Jordan tun bayan fara yaƙi tsakaninsu da Hamas sama da wata guda kenan. Sojin Isra'ila sun zargi Hamas da jefa Isra'ilawa cikin halin damuwa da tsananin ɗimuwa bayan sun ga bidiyon da Hamas ta nuna na wata matashiya 'yar shekara 19 wadda ke cikin waɗanda ta yi garkuwa da su ranar 7 ga watan Oktoba. A bidiyon da ya nuna matashiya Noa Marciano tana karanta wani saƙo, daga nan kuma sai suka haska jikinta tamkar gawa, wanda Hamas ɗin ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai ne ya hallaka ta. Daniel Hagari shine mai magana da yawun sojin Isra'ila, ya kuma kare matakin kai hare-haren da suke yi kusa da asibitoci, inda ya ce akwai gidan ƙarƙashin ƙasa a asibitin sun a waɗansu asibitoci kenan a Gaza. Sun kuma gano inda Hamas ke bada umarnin kai hari da kuma jigidar wato 'yan kunar bakin wake da bindigogin AK-47. Babu dai tabbaci daga sojin Isra'ila ko kuma kan Miss Marciano ɗin ta mutu ko kuma tana raye. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Kudu ta sanar da dakatar da tashi da saukar jiragen sama na wucin gadi a lokacin zana jarabawar shiga jami'a na wannan shekarar. Za dai a dakatar da tashi da saukar jiragen ne na mintuna 35 a ranar Alhamis da Almuru, a daidai lokacin da ɗalibai ke suke rubuta jarabawar Ingilishi ta shiga jami'a. Ministan sufurin Koriya ta Kudun ya ce sun ɗauki matakin ne domin takaita hayaniya da motsin da zai ɗauki hankalin ɗaliban. Ɗalibai dai na ɗaukar awa 8 lokacin jarabawar shiga jami'a, wadda kuma jarabawar Ingilishi na ɗaya daga cikin matakai masu mahimmanci ga duk ɗalibin da yake son shiga jami'o'in ƙasa da ƙasa da ke Koriya ta Kudun. A yau ne za a yi zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa a Liberia, inda shugaba mai ci George Weah ke neman wa'adin mulki na biyu, da kuma ake ganin fafatawa za ta fi tsanani tsakaninsa da tsohon mataimakin shugaba, wato shugaban ƙasa Joseph Boakai. Wakilar BBC ta ce shugaba George Weah ɗin da abokin takararsa Joseph Boakai ɗin na kankan a lokacin zaɓen da aka yi mai cike da matuƙar zafi a watan da ya gabata, amma babu wanda ya sami ƙuri'a kashi 50 a zaɓen. Mr. Weah dai na da matuƙar farin jini a ƙasar ta fuskar kasancewa fitaccen tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa, lamarin da ya kai shi ga nasara a zaɓen shekarar 2017. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yau.
Ce ranar wayar da kan jama'a kan illar wato ciwon siga, ko ya girman cutar yake a ƙasashe irin su Najeriya?
A yanzu za mu iya considering ɗin a yayin da muke da Najeriya, a kashi 100 za mu iya cewa almost 40% suna tafiya da ciwon suga a jikinsu ma ba su sani ba. Wasu kuma sun sani, wasu kuma already dama marasa lafiya ɗin.
Muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Gaza, inda shugaba Biden na Amurka ya kiran samar da cikakken tsaro ga babban asibitin Gaza domin kare shi daga harin dakarun Isra'ila. Mr. Biden ya shaida manema labarai a Washington cewa yana fatan ganin babu abin da ya faru da asibitin Al-Shifa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Rahotanni sun ce gwamman fararen hula ne suka mutu a 'yan kwanakin nan saboda arangamar da sojoji ke yi a yankin. Ana ƙarancin ruwa da man fetur a asibitin, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai gawawwaki jibge. Shugaba Biden ya ce dole ne a ɗauki matakan tabbatar da tsaro a kan asibitin.
We're in contact and we're with the Israelis. Also, there is an effort to take this pause to deal with the release of prisoners.
Ya ce muna tattaunawa da jami'an Isra'ila, akwai kuma yiwuwar faɗaɗa wannan tattaunawa zuwa ga neman yadda za a sako mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma tuni Qatar ta yi nisa wajen ganin an cimma nasara akan hakan. Domin haka ina da dalilin jira, ina da yaƙinin hakan za ta tabbata, amma dai yanzu za a fara bayar da kariya ne ga asibitin.
Hospital must be protected.
Kalaman Mr. Biden dai suna zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Isra'ila ke ƙara kutsawa cikin Gaza. Dama dai ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi hasashen cewa matsin lamba daga ƙasashen duniya ka iya kawo tsaiko ga aikin da suke yi a Gaza.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda masana da masu sa ido akan zaɓe ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da yadda hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen gwamna a jihohin Imo da Bayelsa da Kogi a ƙarshen makon jiya. Wasu dai na ganin cewa hukumar ta yi abin ayaba, musamman wajen tabbatar da tsaro ga masu zaɓe. Sai dai kuma sun ce akwai kurakuran da aka tafka waɗanda ke buƙatar gyara matuƙar ana so a kyautata zaɓuka a nan gaba. Ga rahoton Ibrahim Isa. To sai ku yi mana aikin gafara saboda wannan rahoto bai zama ya kammala ba, amma yanzu bari mu tsallaka jihar Kanon Najeriya, inda shugabancin kasuwar Kantin Kwari a Kanan ya koka kan ninkin harajin da suke biya ga gwamnati, wanda haka ke ci gaba da haifar da tashin farashin kayayyaki a kasuwar, lamarin da ya janyo raguwar ciniki. Sai dai kuma gwamnatin jihar ta Kano ta ce tana ɗaukar mataki wajen kawo ƙarshen biyan haraji ninki biyun wanda 'yan kasuwar ke biya. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Shugaban kasuwar Kantin Kwarin da ke Kano, Balaraba Alkasim Tatari, ya ce an ɗauki lokaci 'yan kasuwar tasa na fuskantar matsalar tashin farashin kaya sakamakon biyan haraji ninki biyu da suke yi tsawon lokaci. Ya ce suna biyan karamar hukumar da kasuwar tasu ta Kantin Kwari ke ciki da kuma hukumar kasuwar da ma ma'aikatar ciniki da kasuwanci harajin, wanda hakan ke sawa bakin da suke karɓar kaya a hannunsu ke ƙara musu kuɗi. Balaraba Alkasim Tatari ya ce harajin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya kuma yake haifar da tashin farashin kayan a kasuwar shine wanda ɓangaren ma'aikatar ciniki da masana'antun jihar da kuma hukumar kasuwar tasu ke karɓa.
Idan ka kalli wani kuɗi da ake cewa registration ne da ake wa kamfanoni na baƙin ƙasashen waje da suke zuwa, wanda ma'aikatar kasuwanci tana karɓa, sannan board ɗin kasuwar ma tana karɓa, sannan local government tana karɓa. Idan ka shigo ka duba kuɗaɗen da ake karɓa wanda ake cewa kuɗin kwantena, su kanofi, su temporary permit, su waye su waye.
Dama tun can kafin wannan lokaci akwai waɗannan harajan da ka faɗa ko a'a sababbi ne?
Shi ƙara ƙirƙirarsa aka yi, da babu shi.
To kamar nawa kuke biya haka?
Asali dai 50,000 ne. Kan su ga abin ya yi kaɗan da suke gani ya kamata su ƙara mata 250,000 ke karɓa su a hannunsu. Sannan kuma akwai trade registration wanda ita ma ma'aikatar kasuwanci tana karɓa. Suna karɓar aƙalla 250,000 su ma.
To kamar ta ya hakan ya shafi kasuwancinku?
Eh, su masu kamfanoni duk kuɗin da ka ƙara musu, su kuma a cikin kayanka za su ƙara. In ka ƙara musu 200 a cikin kaya, su sai su ƙara miliyan 2. Su kuma masu kaya sai su ƙara waɗanda suke siya.
To kamar kun yi yunƙuri na tuntuɓar ita ma'aikatar kasuwanci ta nan Kano da su kansu hukumar a kasuwar don yi musu wannan koke?
Mun musu complain, reply ɗin da suka dawo mana da shi sai muke ganin cewa in muka tashi complain na gaba ba can ya kamata mu kai ba tunda ba mu samu amsa gamsasshiya ba.
Abbas Sani Abbas dai shine kwamishinan ciniki da kasuwanci da masana'antu a Kano, inda ya ce ma'aikatar tasu na ɗaukar matakai na shawo kan wannan matsala.
In fact, yanzu akan maganar muke, akwai MD mun magana da shi, kuma za mu kira su wannan shugabancin kasuwa, za mu faɗa musu hurumin management na Kwari Market inda doka ta tsaye da su, da hurumin commerce, da hurumin duk wani wanda yake da alhaki da kasuwanci nan.
Batun da suke cewa ta 'yan kasuwa da suka zo ko na ƙasar waje ko waɗanda ba 'yan Kano ba da za su yi rajistar a harkokin kasuwancinsu a cikin kasuwa, suna ba wa ƙaramar hukuma, sannan suna ba wa ɓangaren ma'aikatar ciniki.
Shi iya ce ba hujja ba ce. Ai burinmu mu ne tsakiya gaba tsakaninmu da gwamnati da ɗan kasuwa. So da duk inda abin da za a ɗan kasuwa shi ma da shi muke so. Amma duk gaba ɗaya tsarin da duk tunanin da za mu ya ina nan a ƙunshe a cikin doka. So da idan muka zo muka duba doka, ga abin doka ta ce, ga abin da shi ke nan, mun gama lafiya.
Har ka yanzu dai hukumar kasuwar ta Kantin Kwari bata kai ga cewa komai ba kan batun, duk da ƙoƙarin da ne don jin ta bakin shugabanta Alhaji Hamisu Dogon Nama, sakamakon rashin da kiran waya da amsa gajeren saƙon da na aike masa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To idan muka sake koma kan rahotonmu na farko, masana da masu sa ido a kan zaɓe na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da yadda hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Imo da Bayelsa da kuma Kogi a ƙarshen mako a Najeriya. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Sabanin yadda aka saba da yi wa hukumar zaɓe caccaka da suka akan yadda take gudanar da zaɓe a Najeriya, a wannan karan da dama daga cikin masu sa ido akan zaɓe a ƙasar na ganin cewa hukumar ta yi abin ayaba ta fuskar shiri. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke sa ido akan zaɓe, wanda ya ce an samu sauyi.
Da dama rumfunan zaɓuka wanda aka buɗe a kan lokaci, ta kawo kayayyakin zaɓuna a waɗannan jihohi da wuri suma ta tabbatar da amfani da wannan na'urar nan da ake kira BVAS, kuma sun ɗan taimaka wajen tabbatar da ingancin zaɓunan nan da aka yi.
Wasu masana siyasa ma a Najeriya irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano na ganin cewa hukumar zaɓen ta taɓuka abin kirki wajen haɗa kai da jami'an tsaro don samar da kariya ga masu zaɓe.
Sun ɗan ba da mamaki kafin zaɓen an samu tashe-tashen hankali a musamman a jihohin Kogi da Imo. To sai gashi an yi wannan zaɓuka da ƙarancin tashe-tashen hankali inda tsoron da ake yi hakan ba ta faru ba.
Sai dai duk da wannan yabon, Malam Auwal Musa Rafsanjani ya ce har yanzu akwai matsalolin da ke ci gaba da dabaibaye harkar zaɓe a Najeriya waɗanda suka nuna kansu a zaɓukan da aka yi a jihohi ukun da ke buƙatar gyara.
Yanda ake ci gaba da cinikin ƙuri'o'i, ake ba da abinci, wani zubin ma a ba da ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya ba don a sayi ƙuri'ar masu zaɓe. Wannan ya keta dokar zaɓe, yana daɗa kawo tangarɗa ga ingancin zaɓe da ake.
Wata matsalar da masana suka hango ita ce ta rashin fitar masu zaɓe wajen kaɗa ƙuri'a. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ce babban koma baya ne idan aka yi la'akari da ɗawainiyar da ake yi wajen shirya zaɓe.
Shirye-shiryen da ta yi da irin maƙudan kuɗin da aka kashe a kan wa'annan zaɓuka, gaskiya kwalliya ba ta biya a kuɗin sabulu ba. Domin ana zaton a ga tasirin mutane a wajen zaɓukan, amma ba su fito da yawa ba. Fiye da rabin wa'anda suka karɓi ƙuri'un nan ma ba su fito ba, wanda ya nuna cewa mutane sun fara dawowa daga rakiyar al'amuran zaɓen.
Masana siyasa da masu sa ido a kan zaɓen dai sun bayyana cewa akwai buƙatar mahukunta su ɗauki wasu matakai a zahiri don ɗaga martabar zaɓe a Najeriya, ciki har da tabbatar da bin dokokin zaɓe da nuna halin ba sani ba sabo wajen hukunta masu aikata laifukan zaɓe. Suna cewa bai kamata ana maganar kusan shekara 25 da komawar Najeriya ga turbar demokuraɗiyya ba, amma hukumar zaɓe na shirya zaɓe amma ana maimaita kurakuran da aka saba tafkawa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To idan an jima cikin shirin Hantsi za ku je ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta ware musu mukamin minista. Da kuma haka agogo ya kawo mu yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi. 8 kenan saura kwata a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke zirin Gaza. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ta cikin farkon shirin kun ji cewa Amurka da Birtaniya sun yi kira ga Isra'ila ta daina kai hare-hare asibitoci a Gaza da kuma kan fararen hula. To madalla, bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda tsohon firaministan ƙasar Cote d'Ivoire wato Jim Soro ya kai wata ziyara Jamhuriyar Nijar ɗin domin tattaunawa da mahukuntan ƙasar. Jim Soro dai ya bayyana cewa ya kawo ƙarshen gudun hijirar da ya shafe shekaru 4 yana yi sakamakon hukuncin da wata kotu a Cote d'Ivoire ta yanke masa na ɗaurin rai da rai kan zargin cin amanar ƙasa. Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tsohon Firaministan ƙasar Cote d'Ivoire Guillaume Soro ya faɗa jiya Litinin cewa ya yi tattaunawa mai zurfi da shugabanni a jamhuriyar Nijar kwana guda bayan da ya sanar da kawo ƙarshen zaman gudun hijira da yake na tsawon shekaru. Ya ce ya samu tattaunawa da shugaban riƙon ƙwarya na jamhuriyar Nijar, shugaban majalisar soja ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani, in ji Guillaume Soro, inda ya ƙara da cewa ya gana da wasu manyan jami'an ƙasar na tsawon mintoci 90. Guillaume Soro ya ce musamman ya gana da Janar Salifou Mody, ministan tsaro, da Janar Mohamed Tumba, ministan cikin gida. Tun da farko dai Guillaume Soro, wanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai shekaru 2 da suka gabata bisa samun sada laifin zagon ƙasa ga tsaron ƙasar, ya ce ya isa birnin Yamai ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ya sanar a ranar Litinin da ta gabata cewa zai kawo ƙarshen zaman gudun hijira na tsawon shekaru 4 da ya yi. A baya dai na hannun daman shugaba Alassane Ouattara ne, amma suka samu saɓani a shekarar 2019 inda shugaban ƙasar ya zarge shi da tayar da rikicin farar hula da na soja. Daga nan Soro ya tafi gudun hijira, kuma wata kotu a Cote d'Ivoire ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a shekara ta 2021. A ranar Lahadin da ta gabata ya ce zama nesa da ƙasarsa na da wuya kuma ya kawo ƙarshen gudun hijirar da yake. Ya ce ba zai ci gaba da zaman gudun hijira ba tunda shi dai ba mai laifi ba ne. Ya ƙara da cewa yana so ya ba da gudunmuwarsa ga sulhunta 'yan ƙasa ba tare da bayyana ranar dawowa ba. Guillaume Soro ya kasance shugaban 'yan tawayen da ke iko da rabin arewacin ƙasar Cote d'Ivoire a farkon shekarar 2000. Ya ba shugaba Ouattara gagarumin goyon bayan soja a fafatar da ya yi da shugaban ƙasar na lokacin Laurent Gbagbo, wanda aka hambara a shekara ta 2011 bayan wani ƙazamin rikicin bayan zaɓe. Guillaume Soro ya zama firaminista na farko na Ouattara, kuma a shekarar 2012 aka naɗa shi kakakin majalisar dokokin ƙasar. A watan Afrilun 2020 an yanke wa Soro hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bisa samun sa da laifin yin almubazzaranci da dukiyar jama'a kafin wa'adin rayuwarsa da aka yanke a shekara mai zuwa saboda yin barazana ga tsaron ƙasa. Ouattara dai na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da suka tsoma bakin su game da juyin mulkin da aka yi a Nijar a ranar 26 ga watan Yuli tare da goyon bayan amfani da ƙarfin soja kan ƙasar ta Nijar, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka ta yi barazanar kaiwa, wadda ta sanya takunkumi a yunkurin dawo da bararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To a Jamhuriyar Kamaru kuwa gwamnati ce ta fara rufe wasu gidajen burodi saboda rage girman burodin, wanda hakan ya saɓawa dokar farashin da ta ƙayyade. Gwamnatin da ta ce ta rufe wasu gidajen burodi a Yawunde a matakin farko na ƙoƙarin tabbatar da bin doka a ɓangaren kasuwanci a ƙasar. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Gwamnatin Kamaru ta sanar da rufe gidajen biredin ne biyu a Yawunde a wata sanarwa da ma'aikatar cinikayya ta ƙasar ta wallafa a shafinta na Facebook. Gwamnatin ta ce bayan amincewa da rage farashin burodin da ake kukan tsadarsa daga dala 30 na sifa zuwa dala 27, gidajen burodin suka rage girman burodin wanda ya saba dokokinta. Gwamnatin ta kuma ci tarar gidajen burodin saboda saba ka'idar farashi da rage girman shi. Ga abin da wasu 'yan Kamarun ke cewa.
An rage Mana yawan biredi, don da biredi gudan nan ban ƙarasarwa, amma yanzu cinyewa nake har nemi ƙari.
Biredin dala 30 ɗin nan, ka yi haka, ka yi haka da hannunka, mita 1 ne. To amma yanzu ko rabin mita baya kaiwa.
Gwamnatin dai ta ce ta nemo wa 'yan ƙasa sauƙi ne a tattaunawa da yarjejeniya da ta amince da 'yan kasuwa. Amma rage girman kaya bayan rage farashin dala 3 ya saba yarjejeniyar da ta amince tsakaninta da masu gidajen burodi a ranar 1 ga watan Nuwamba. To sai dai duk da gwamnatin na yaƙin ne kan 'yan ƙasa, amma bata bayyana tallafin da ta ba 'yan kasuwar ba domin tabbatar da bin umarninta na rage farashi, ko kuma wasu matakan da ta ɗauka na samar da kaya cikin rahusa domin amfanin 'yan ƙasar ta Kamaru.
Ta gaida Awal Ahmad Janyau. Idan muka koma Najeriya, dubban fasinjoji ne suka tsinci kansa cikin hali na ƙarancin motocin haya na danfo a tashoshin mota da wuraren ajiye motoci a jihar Legas. Wannan dai na zuwa ne bayan da direbobin motocin bas na danfo din a biranen Legas suka fara yajin aiki daga jiya, a wani mataki na mayar da martani kan zargin karɓar kuɗi da tsangwama da suke zargin jami'an hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas da kuma jami'an tsaro na jihar kan yi wa mambobinsu. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Wani dai wani daga cikin direbobin motocin haya na bas ne waɗanda suka shiga yajin aiki a ci gaba da nuna rashin jin daɗin su bayan da suka yi zargin cewa wasu daga cikin jami'an hukumar kula da ababen hawa mallakar jihar sun yi sanadiyar mutuwar mamban su yayin da suka fafare shi a shirin su na kama shi. Saboda haka suka nemi gwamnatin jihar ta shiga tsakani da su da jami'an hukumar ta LASTMA. Wani labari da shine yake yawo a wasu daga cikin kafofin sada zumunta a yanzu. Dubun dubatar mazauna jihar Legas ne suka fada cikin damuwa bisa la'akari da cewa sama da kashe 2 cikin 3 na al'ummar jihar sun dogara da motocin bus na damfo domin zirga-zirgar su zuwa wuraren aiki da kasuwa ko unguwanni. To koya talakawan jihar za su bayyana yadda janye motocin haya na damfo ya jefa su ciki?
Za mu shiga mota mu tafi gun aiki. Mun fito sai muka rasa mota kusan awa ɗaya da wani abu. Muna tsaye motoci ba su zo ba, sai da muka yi tafiya mai nisan zango tukunna muka samu mota. Motar ma da muka samu muka shiga ba wai mota ce ta haya ba. Private moto ne wanda mutane kawai suke in suka ga jama'a suna tsaye sai su ce sai ga ana rushing ana shiga motar.
Gaskiya an samu ƙarancin mota yau ɗin nan a Lagos. Mutane da dama an wahala, tunda dai farko kowa ya fito bai san abin da yake faruwa ba. Ba wai ba mu ji daɗi ba, mun ji daɗi daidai abin da suka yi, saboda kowa zai san abin da yake yi a gaba.
Direbobin damfon da sun yi zanga-zangar nuna ɓacin ransu game da jami'an tsaro a Lagos kan cewa suna karɓar na goro a hannunsu, amma suna cewa duk da haka ba su tsira daga tsangwama da kuma kama su babu gaira babu dalili ba. Dama dai domin kaucewa shiga yajin aiki da direbobin suka shirya a taron da ya samu halartar shugabannin rundunar 'yan sanda da wakilan gwamnatin jihar Lagos da hukumar kula da ababen hawa ta jihar Lagos LASTMA da kuma ƙungiyar direbobi ta NURTW, an yi nazari sosai kan al'amuran da damuwar da direbobin suka gabatar. A ƙarshen taron, masu faɗa sun amince da yin aiki tare domin tabbatar da bin duk dokokin zirga-zirgar ababen hawa da kuma tantance wuce gona da iri na jami'an tsaro a jihar. Rundunar ta yi tanadin isassun jami'anta domin ba da fifiko ga tsaron lafiyarsu tare da ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da ayyukansu na halal ba tare da fargabar tsangwama daga jami'ai ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yau ce ranar yaƙi da cutar siga ta duniya, wadda hukumar lafiya ta keɓe domin jan hankali ga al'umma da gwamnatoci dangane da haɗarin cutar ga rayuwar ɗan adam. Shin ko yaya girman cutar yake a ƙasashe irin su Najeriya? Tambayar kenan da abokin aikinmu Mustapha Shaba ya yi wa Dr. Idris Muhammad, wani likita a Abuja.
A yanzu za mu iya considering ɗin a yanzu da muke da Najeriya, a kashi 100 za mu iya cewa almost 40% suna tafiya da ciwon suga a jikinsu ma ba su sani ba. Wasu kuma sun sani, wasu kuma already dama marasa lafiya ɗin ne. Ciwon shuga wani abu ne wanda yake damar al'umma wanda ya taso daga abin da muke kira Balanced diet, na kan cewar mutane sukan ci abubuwan da sukan causing ɗin ciwon siga a jikinsu. Sannan kuma wasu yakan inherited to the family. Misali, kamar a ce babanka yana da shi ko wani kakanka yana da shi, za ka iya tashi ka kai wani age ɗin da za ka iya samun wannan cuta na ciwon siga, wato wanda aka fi sani a turance ake kiransa diabetes.
Ta yaya za a gane alamomin ciwon suga?
Alamomin ciwon siga, na farko za ka dinga jin ciwon ƙafa, yakan sa ciwon ƙafa, yana sa mutum jikinsa ya yi nauyi. Na uku, yakan sa mutum ya dinga persisting na fitsari a kan lokaci. Yanzu misali, daga dare ƙarfe 10 zuwa irin ƙarfe 5 na asuba, za ka iya samun mutum ya je ya yi fitsari kusan sau 10. So wannan duka yana cikin alamomi na ciwon siga. Sannan kuma akwai yanayin da za ka ji jikinka ya yi nauyi. Sannan bayan ya yi nauyi, yakan sa mutum kuma ka gan shi da girmansa da weight ɗinsa, ka gan shi a rame ko ka gan shi ya yi baƙi. Duka waɗannan alamomi ne na mai ciwon siga.
Ta yaya za ka kare kanka daga ciwon suga?
Za ka kula da abincin da kake ci, na farko. Na biyu, za ka yawan cin ganye. Na uku, za ka dinga yin wasu exercise wanda zai taimaka wa salt organs na jikinka, wanda za su taimaka maka wajen kare ka daga wannan yaɗuwar ciwon siga, wato diabetes a turanci.
To likita, ta yaya za a iya magance ciwon suga?
Yanda za ka magance ciwon siga in har baka da shi shine ya kamata mutum ya dinga exercise a kan lokaci. Sannan kuma daga ka tashi daga bacci, za ka iya taking ko da one cup na ruwa. Sannan ka zo cin abinci, ka dinga sa abinci, shinkafa misali za ka ci, za ka sa ta kaɗan, ka sa wani vegetable a ciki ya ɗan fi abincin yawa. Wannan shi vegetable ɗin zai taimaka wa salt organs ɗinka, wanda ba zai bar wannan glucose da yake cikin shinkafar ya baka wani issue a jikin wannan jikinka ba, na kan cewa da har zai causing ɗin wannan shuga a tattare da mutum. Sannan kuma akwai yanayi yanda muke amfani da shuga. Duk da shuga da ka sani, wato bai da sinadarin da shinkafa take da ɗauke da shi na glucose a cikinsa. Yanzu misali, mai ciwon siga zai da ya ci shinkafa tablespoon guda ɗaya, gwara ya kwaɓa siga tebur, ya sha tablespoon na siga kwaɓaɓɓe sama da guda biyu akan ya ci wannan shinkafar, saboda wannan shinkafar sai ta fi ɗaga masa wannan glucose ɗin jikinsa fiye da yadda zai amfani da shuga.
Dr. Idris Muhammad kenan, likita a Abuja, Najeriya. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Uruguay ta kira Luis Suarez domin ya buga mata wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da za ta kara da Argentina makon nan. Suarez, wanda shine kan gaba ciwa ƙasar sa ƙwallo a tarihi mai 68 a raga, na kan gani a gasar Brazil a Gremio mai 16 a raga a wasa 29 a bana. Karan farko da Marcelo Bielsa ya gayyace shi tun bayan da ya karɓa yake a watan Mayu. Edinson Cavani, wanda ya ci wa ƙasar ƙwallo 58, ba zai yi karawar ba bayan da yake jinya a kungiyarsa ta Boca Juniors. Argentina, wadda ka yanzu ta ci wasa huɗu a cikin rukuni, tana ta da maki 12 da tazarar biyar tsakaninta da Venezuela da Brazil da kuma Uruguay. Tawaga shida ce daga kudancin Amurka za ta je gasar cin kofin duniya da za a buga a Canada da Mexico da Amurka 2026. Tawagar ƙwallon gaba ta Ingila ta gayyaci Cole Palmer da Ezri Konsa da Rico Lewis a karon farko. An miƙa musu goron gayyata ne domin maye gurbin James Maddison da Callum Wilson da kuma Lewis Dunk saboda jinya da suke yi. Ranar 17 ga watan na Ingila za ta buga wasan neman shiga Euro 2024 da za ta ke rini da Malta, ta karkare da wasa da Arewacin Macedonia ranar 20 ga watan nan na Nuwamba. To sai dai da kyan idan ɗan ƙwallon Real Madrid Jude Bellingham zai iya yin fafatawar, wanda ke jinyar raunin da ya ji allon kafaɗa.
Da farko sunana Musin Dakata Kawaji, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ai game da ciwo da ɗan wasa Bellingham ya samu, rauni ne dama kowane ɗan wasa yakan iya samun shi, amma mu a ƙungiyar mu ba wani nakasu ba ne haka. Muna da hazikan 'yan wasa wanda za su yi making position ɗin shi ba wani.
Musin Dakata kenan a cikin labarin wasanni. To a gaida Mamman Skifa, a kuma gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, a gaida Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yardar Allah a cikin shirinmu na hantsi.